So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga wa kowa ba, kullum ta
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku akan shirin nan da muke kawo muku, wato akan shahararren tashar nan da muke kira wato Gaskiya TV, akan shirin nan na Mata Mu Falka, tare da ni taku Ummul Hairi Jafar. Shiri da muke kawo muku mata malumma suna ilmantar da mu harkokin yau da kullum, abinda muka sani muka ki sani da waɗanda ma ba mu sani ba a zo a tunasar da mu. Na jin za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu gabatar da malaman da muke tare da ita da kuma maudu'inmu. Na'am.
Gaskiya TV, samar da inganci.
To jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda muka ce, muna tare da malama waton Malama Hafsa Mai Nasara.
Hafsa. Masha Allah.
Hafsa Mai Nasara, Allah ya kiyaye muna ita.
Kiyaye mutane.
Kuma muna kan shirin nan ne na Mata Mu Falka, shiri da muke falkar da mata, muke wayar da kan mata da dama. Alhamdulillahi, yau da maudu'u da muka ɗauko shine wato birrul walidai, wato biyayya ga iyaye, biye ma iyaye, kai ma iyaye biyayya. Muka gayyato Malama Hafsa, mu da ita mu tattauna. Malama, sanda zuwa.
Annuka dai, barkanmu da warhaka.
Barka ka dai, malama. Na'am. To muna so a yi mana magana dai game da batu na wato biyayya ga iyaye, kamar yadda ka sani, birrul walidai. Na'am.
Ta alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, thumma as-salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, yar uwa Ummul Khairi Jafar, ina miki sallama ta musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, kamar yadda kika gabatar da abin da maudu'in da za a yi shine kika ce birrul walidaini. In ji masu hikima na ce mana wai birrul walidaini salafun. Wai kyautata ma iyaye ko yi ma iyaye biyayya wai rance ne.
Haka nan ne.
In kai za a yi maka, in ko ba kai ba, ba za a yi maka ba. Duk abin da kaga ka tasa ka an yi maka, to kai ka sai abinka aka yi maka. Ka sai shi ne wurin kuma mahaifanka, wurin iyayenka da waɗanda suke yan uwan iyaye, don duk cikin suna cikin iyaye. To alhamdulillah, menene birrul walidain ko kuma menene kyautata ma iyaye? Ajawanmu yana da faɗi, ba magana ne kaɗan ba. In mun ka duba ayoyi sun zo da dama cikin Alkur'ani inda Allah ke mana zance kan kyautata ma iyaye ko yi ma Allah iyaye ko yi ma iyaye biyayya. Inda Allah ke cewa ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allah na ce mana wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Inda kamar da yadda muka ji a taƙaice dai, Allah subhanahu wataala ya ce ku bautata ma Allah, ku bautata ma Allah, iyaye kuma ku zama masu kyautata, ba su kyautatawa zuwa ga iyayenku. In kai ma uwa ko kai ma uba za a yi maka. Mun ce birrul walidaini salafun, kamar yadda masu hikima suka ce kyautata ma iyaye wairance ne, in kai za a yi maka. Shine Allah ya ce mu bautata ma Allah, wala tushriku bihi shay'an, kar ku haɗa wani abu da shi Allah nan. Bayan haka wabil walidaini ihsana, ku zama masu kyautata ma iyaye. Ashe tunda Allah ya haɗa ibadan shi mai bauta da kyautata ma iyaye, ashe bin kyautata ma iyaye ba ƙaramin magana bane hajiyawan mu, yana da muhimmanci matuka, don duk inda Allah zai batun ku bautata mai, shi yasa iyaye kuma su biyo bayan shi. Na biyu, aya no hawa yau yana ce mana wa wasaina lil insana biwalidayhi husnan hamalathu ummuhu wahanan, hamalatu ummuhu kurhan Wa wada'atuhu karhan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala cikin Suratul Ahkaf, yana ce mana mun yi musu Allah mun yi ma mutum wasiya ko mun yi ma mutum wasilci game da iyayensa guda biyu, ya zama mai kyautata ma iyayen nan guda biyu. Domin me yasa? Hamalatuhu ummuhu karhan ko kurhan, uwarsa ta ɗauki cikinsa kan gajiya ko kuwa wahala. Wa wada'atuhu karhan, a ran da kuma za ta haife shi kuma nan haka ma har wa yau kan tilas, kan gajiya, kan gajiya ta haife shi. Domin me? In ka dubi ɗaukan cikin ɗa ko ɗaukan cikin ƴa ko ɗaukan cikin mutum ba ƙaramin abu ba ne. Ka dubi abin da zai shigo tsakanin uwan nan da uba, da uwan nan za ta ɗauki cikin nan wa ana nan tana renon ciki, tana renon ciki, har cikin nan ya zo ya kai inda Ubangiji zai kaddari ranan zai fito. Ka dubi ran da kuma uwa za ta fi, Allah zai fidda wannan yaro ko wannan ɗiya. Ubangiji wurin nan jalla wa'ala ya girmama. Ba ita za ta haifi abin ba, iya yin shi, shi ce summa sabila yassara. Hanyar da za ta bi yaro zai bi ya fito, ko hanyar da ɗiya za ta bi ta fito, shi Allah shi ne wanda yake ya sawwaka wannan hanya. Kuma Allah jalla wa'ala, ka duba inda uwa duk da wahalan da ta sha ran da za ta haifi yaron na, Hajiya Ummu, akwai ban tausayi. Ran da ta haifi yaron nan kuma tana Allah Allah ta ga ɗanta ta ɗauki ɗan nan ta rungume. Tana munna duk da wahalan da ta shan nan, ba ta ganin wahalan da ta yi nan, ba ta ganin damuwan da ta yi, ba ta ganin wani miyau, ba ta ganin jinin da yake ya faso mata, ba ta ganin ruwan da yake ya faso mata, ba ta ganin ɗauko shi da aka yi lokacin da ya fito da kan nan, ba ta shakka a lokacin da aka yanka cibi, tana Allah Allah a nuna mata ɗanta. Ba ni ɗana, ba ni ɗana. In aka nuna mata ɗan, she ki ga tana sumbatan yaro, tana kissing yaro, tana munna. Nan in Allah ya mata baiwa ne, shi ta ce, "Alhamdulillahi allazi razaqani hazal wald min ghairi hawlin minni wala quwwa." Domin ganin daman Allah ne. Ina gode ma Allah nan da ya azurta min wanga abin haihuwa ba tare da wahalan da na yi ba, ba tare da dabara ba. Haulin minni wala quwwa, ba wani dabara na gwada ma Allah ya bani wanga ɗa ba. Sa'an nan kuma ba ƙarfi na ya bani wanga ɗa ba. Allah na gode maka cikin ganin daman Allah. To ki duba wannan rana ba a gama ba, Hajiya Ummu. Ta tashi a ce yaron nan kuma ya koma cikin cikin uwan nan, a ran nan bai iya ya koma. Ba yanda za a yi ya koma, ba abin da zai koma ba ne. Kuma yaron nan in ya fito, ki duba lokacin da za ta ɗauki nono ta bashi. Mana ya iya kama nonon nan ya ja ya ciza. Sai ki ga ta ce wash, ba ta yadda ta buga shi, kuma ba ta yadda ta buga ta. Saboda me? Saboda shauƙinta da ɗan nan. Farko da ɗan ya fito, ki ji abin da ta faɗi ma Allah. Tana gode ma Allah, kuma ga addu'an da take gaya ma Allah, tana jinjina ma Allah game da abin da ya bata. To she yaro ka tashi ko ɗiya ki tashi, ashe duk abin da kika yi ma uwarki, duk abin da ka yi ma ummanka, rance ne. Kamar yadda masu hikima suka ce, birrul walidaini salafun. Kyautata ma iyaye wai rance ne. In ka yi musu biyayya, ka tashi ko kika yi musu biyayya lokacin da kika tashi, in kin sa mata sutura, ka sa mai sutura, kin sai mata tacin a lokacin da kike karama, ki duba tausaya wanda uwa ke yi miki. Dare ba ta kwana. Lokacin da kowa ya kwana, gari ya yi tsit, a wannan lokaci Hajiya Ummu, uwa ba ta kwana, akwai ban tausayi. Na tuna wani hikaya da boyar Allah, wai garin nan mutum 60,000 suka yi ma Allah laifi. Ko kuwa 100,000 suka yi ma Allah laifi. Laifin da suka yi ma Allah ne ya kai a kifar da duniyan nan. Amma wannan dare ɗaya Ubangiji ya aiko mala'ika ya tallabi duniyan nan ya kifar da wannan duniya. Mala'ika ya sa yatsa guda ya tallabi duniyan wannan lokaci ya kifar da duniya. Sa'annan lokacin kuma uwa tana nan da ɗanɗanta jinjiri ƙarami. Yaro yana nan yana kuka, yana tsagan kai, yana fama, sai tana lallashin shi domin ta samu abin da za ta bashi ya ci. Cikin tana fama yadda za ta samu abin da za ta bashi ya ci, yaro ya samu ya laɓa ya yi kwana. Da ya yi kwana sai ta zo ta yi ɗan dabara, mu ce kamar irin kokomari da ake a ba yara. Ta zo ta talga, za ta tashi ta zo ta samu ruwa ya ɗan sanyi-sanyi ta ba yaro ya sha. Cikin haka sai ga yaro ya falka.
Tana Allah Allah abin ga yaron ga sai lokacin mala'ika fa ya tallabi duniyan Allah je kifar da shi. She matan ga abin da zai fito bakinta sai ta ce haka aba bawan Allah, kai halitta ne, ni ma halitta ne. Ubangijin da ma ya halicce mu yana tausaya mana. Ka duba wahalan da nake, ka tausaya mini yaro, saboda kai na kasa kwana, kowa ya kwana, ni ban yi kwana ba. Ajiya tausaya wanda Ubangiji ya ratsa nan cikin halaran zatinsa, sai ya ce ma mala'ikan nan a maida duniyan nan a aji.
Albarkacin maganan.
Albarkacin Furucin da umman nan ta yi ma ɗanta, sai Ubangiji ya ce a maida duniyan nan a ajiye. Saboda wa? Saboda uwar kirki. Uwar kirki kenan, mai gaya ma Allah, mai fatan ɗanta ya zama mutumin kirki, sai Allah ya tausaya mata. To ina ga yaro yau ka tashi ko kin tashi ki ce baki jin maganan uwa, ko ka tashi ka ce baka jin maganan uwa ko uba, ai kaga nan an yi hasara. In ka dubi Qur'ani har wa yau yana ce mana waqada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Ki duba fa cikin kowanne na farko cikin sura farko wa abudullahi wala tushriku bi cikin suratul nisa'i ne. Ki duba wasainal insana bi walidayhi ga cikin suratul Ahqaf ne. Inda kuma nan Allah ke cewa wa abudu, da yake cewa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsanan. Mu muka yi hukunci, mu muka hukunta ga cewa ka Ubangijin ka ce ni na hukunci da cewa Allah ta'budu, kada ku bautata ma kowa illa iyahu, she shi kaɗi. Bayan wannan wabil walidaini ihsanan, ku zama masu kyautatawa zuwa ga Allah, ihsanan mafi kyautatawa zuwa ga Allah, zuwa ga iyaye. Me yasa lokacin ya ce imma ya bulughanna indaka kibara ahaduhuma aw kilahuma, a yayin da iyayen nan biyu suka kai wani girma, girman su ya kai inda ya kai, ɗaya ne Allah ya sa ka tashi ka gani ko kin tashi kin gani, bin duka ne Allah ya sa kika tashi kin gani, wai la takullahuma uffin, haka Allah ya ce kakki wasa ki ce ma uwarki tar, kakkai wasa ka ce ma baban ka tar. Ai ɗa bai ce ma baba tiro, haka iya ba ta ce ma uwa tar gaba ɗaya, amma kalman bakin ki zai gwada kina ce ma uwa ki tar, kalman bakin nan zai gwada ana ce ma uban nan tar. Wai la ta kullau ma uffin, uffin kaka ce ma uwa, wala tanharhuma, kuma ka a daka ma iyayen nan tsawa. Amma jawo mu ana yi daka tsawon nan dai ana yi, kaga yaro ya daka ma uwa tsawa, yaro ya daka ma uba tsawa, har dai in mai shi ya tashi ya ga wani abu ya fara shiga hannun shi. Ajiya shi yanzu tashi renin uwa zai tashi ya tsaya, amma ba duka ba, akwai waɗanda suka san muhimmancin uwa. Wala tanharhuma, ya ce wa kullahuma kaulan karima, ku ta musu magana wanda yake na karamci, na girmamawa. In za komin dukiyanka, komin ɗiyanka, komin farin gashinka, komin dukiyanki, komin menenenki, komin farin gashinki, uwarki da nan ubanka na nan, kai yaro ne, ke yariya ne, baki girma ba tukunna, baki kai a ce miki kin girma ba, wurin su baka kai a ce maka sun girma ba. Ni a wuri na jiya mu matukan uwaye na da rai.
Haka nan ne. Kai yaro ne.
Kai yaro ne, ɗaya kenan. Matukan uwa na da rai, mace baki kai ki sa zani mai tsada ba tukunna. Ajiya, wai super gold ga da ake yayi, wani Holland da ake yayi, matukan uwa na da rai, umma na je ki sa high target ki ba umman ki wannan mai tsada ta daura, don bai kai kanki ba, ki roki Allah ki zauna da ita lafiya. Ki duba ikon Allah jiyawan mu, uwa na roƙon Allah, Allah ka raya min ɗana, Allah ka raya yaran ga, kai musu albarka, Allah ka sa su su bi samu da hannunsu. Ji ikon Allah, mu kuma muna cewa Allah ka sa mu rabu da iyayen lafiya. Su suna fatan mu rayu fa, mu kuma muna cewa Allah ya kashe su mu rabu da su lafiya. Kashi kenan, Allah sa mu rabu da su lafiya. To wani soyayya ya kai ga uwa ke fatan ka rayu, kai kuma kana cewa uwa ta mutu ko uba ya mutu. Balle mutum a ce ya samu arziki ko ta samu arziki, mai shi ya zauna daga shi she iyalin shi, ana rayuwa ana jin daɗi, an manta da iyayen nan. Ai akwai ban tausayi, yana da ban tausayi kuma yana da ban mamaki, domin uwa ko uba in mai shi na da rai abin girmamawa ne.
Kai za ka girmama ko ke za ki girmama iyayenki, wani ya gani ya girmama iyayenki. Amma in kika walakanta su, mana abin zagi ne ma wurinki, abin gori ne wurinki. Kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin aya, sura na 4 kuma, wani aya kuma yana ce mana, "Wa wasainal insana bi walidaihi." Har wa yau mu su Allah mun yi wasilci, mun yi ma mutum wasilci game da iyayensa biyu. Hamalatuhu ummuhu wahanan. Uwarsa ta ɗauki cikinsa kan me? Kan wahanan, walakanci. Menene walakanci? Ma'ana kin ga ta yi ta zo wurin ga ta zo ta kwanta, sai ta ce wani na jin zafi. Kaga wata uwa ma ta ɗauki ciki, Allah kiyaye Hajiya Hommo. She ki ga ta je tana kankare bango wai tana ci. Kaga wata uwa ta ɗauki ciki, ta je ta ɗauki gawayi tana ci.
Super glue ga sentin.
Sentin shi tana shaka. Mana wata kuma she kiga ta je ta samu block ga tana tauna, wata kanwa take ci. Kowa
Wani goro, wani
kowa, wani ma abin da ba a son a faɗi ga shi dai ba zan faɗi ba. Wani ya gwammace je ta sha kan wannan. Wa iyazu billahi. Wai uwa kenan. In dare yayi ta kama juyayi kenan. Kana cikin ciki ko kina cikin ciki, ana nan kan ya zo ya karkato ya bi nan.
Ta nan.
Kafa ya zo ta nan. Ya zo ya tsaya ta wurin ƙirji. She kiga tana huci ɗaya bayan ɗaya. Ya zo ya sunkuya ta ƙasa. Har wa yau tana, "Ni dai Allah sauke ni lafiya. Allah sauke lafiya." Kuma tana fariya da in ta haifi yaron nan ko yarinyar nan, tana son dokta ya gwada mata mace ne ko namiji. Domin ta yi me? Domin ta yi ma yaron nan shirin da za ta mai ko yarinyar nan shirin da za ta yi mata. Tun bai fito ba fa, gashi tana hana ki kwana dare, yana hana ki kwana. In kin ji miya, ƙanshin miya, sai ki ta amai. Mana in kika ji wani abu ya shiga bakinki, she ki ta amai. Hankalinki tashe, amma kina Allah Allah abin nan ya sauko, ki san liyafin da kika yi mai. Abin ban tausayi, ki ga ran da uwa ta haifi ɗa, za a ce yau za a yi suna. Ai da iyayenmu dai zani ɗaya ne. To duba yau. Jin munna zuwanki kawai an yanka sa. Zuwanka kawai an yanka sa. An tara jama'a, an sai kaya a raba ma bayin Allah. Tana shiga tana fita. A Allah ya raya, amin, sai ki ji daɗi. In ma nan kika haifi ma ba zo an ce miki Allah ya raya ba, sai zo ki ce mi, "Wa wance maƙiyanki ne. Ai ba ta zo ta gaishe ni ba." Saboda kai ɗaya, saboda ke ɗaya. Ashe da ya ce mana wahanan, she ce ala wahanin. Ya ce walakanci kan walakanci. Domin ga miyo ga kaza abin da muka faɗi, muka yi zancen shi. Wa fisaluhu fi amain. An haihu kuma ajiya, yanzu za a ɗauki kuma a goya. Yanzu za a ɗauki a shayar, kamar hikayen da na yi magana na bawan Allah ga, na boyar Allah ga. Yanzu dare ba ta kwana, da ciki ba ta yi kwana ba, ta yi kuma ba ta kwana. She ce amaini, shekara 2 haka za ta yi tana goyon yaron ga. Ya yi mata boli ko ta yi mata boli ko su yi mata fitsari cikin abinci, in ta juya haka haka ba wani shi za ta ci. In ban gida ne ba ta san lokacin ma da za ta ɗauki hannunta ta kaɗa koko ta ja, ashe ban gida. Yanzu ma ne abu ya yi sauƙi.
Yanzu saboda pampers.
Yanzu saboda yan waye, kin ga lamari, amma da in kika ga bayan uwan wata, mana da wahalan da iyayenmu suka sha, kin tausaya musu. Bayan riga ya rine ya zama wani iri. Mana dare ba ta cin abinci, maimakon ta samu abu yau za ta ci ga nama mai kyau, she tana koko naman nan yayi taushi saboda ta baki soyayya, ta baka. Ko da ka tsotsaye ka yar, ki tsotso, ki tsotsa, ki yar. Ita aka ce a yana yadda nama ko tana yadda nama, a'a, batta ba shi. Dama tana son me shi yana jin zafi. Mana yanzu wanga abu ya za ka yi kamar rama ma uwa? Ya za ka yi ka rama ma uba? Baban kuma ya ce ban zauna ba. Da aka ce an ɗauki ciki, yanzu hankalin shi tashi. Menene nashi? Shine batun kuɗin asibiti. Bayan kuɗin asibiti, batun abin da aka haihu, yana yanda za a yi a ya fita dai kunya. Ragon da za a sai mai a yanka mai yana fama, shinkafan da za a dafa a ci, abin da za ta zauna ta ci ta yi lafiya, baban gana nan na fama. Sai ka ji wani ɗa ya tashi, a ni dai babana bai kulla min komi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bawan Allah, ka yi istighfari. Boyar Allah, ki istighfari.
Kin iya ki biya uwa? Balle a ce wani ma sai ya ce na iya biya umma na nono. Hai, yaushe za ka biya nono? Yaushe za ka iya ka biya nono? Yaushe za ki iya ki biya nono? An yi miki, an yi maka wani. Annabi ya yi magana. Wa in kana son ka san wane ne mahaifinka, ka je ƙofa wa ko wani ƙofa, kofan aljanna yana nan, wanda zai shiga ciki mai kyautata ma iyaye. Wanda ya ga dama ya walakantar da uban shi. In ka walakantar da ubanka, ka ga yadda kofan yake, in ka samu ka shiga. Ashe in ka bi ma iyaye biyayya, ka samu nasara, a jawo ka samu dace har ga Ubangiji. Ubangiji Jalla wala yana cewa wa fisaluhu fi amain, a wurin mai renon da za a yi ma tukunna a yaye shi shekara 2.
Shekara 2.
Ka duba ɗaukan ciki da wuya. Yanzu za a yi goyo kuma ai ta fama shekara 2. Shi ce saboda haka in ji Allah, anishkurli, bawa ka gode mini mana. Ya kai ka zo cikin mahaifan uwarkan nan, ya kai ka zama mutum har ka fito aka rene ka ka zama mutum, ga yanzu ka butulce mini. Shi Allah ya ce gode mini ni da na yi aikin ga. Wali walidaika, kuma ka koma ka gode ma iyayenka da suka yi renonka, suka yi tarbiyyanka. Shi ce ilayyal masir, zuwa gare ni makoma yake. Ƙarshe bi ma'ana zuwa gare ni za ka komo. Wanga mun sami cikin Suratul Luqman. In mun ka duba zantuttuka yana da yawa da Allah ya magana. In ya magana ya ɗauko bautata mai, she ce kyautata mai iyaye, bautata mai, she ce kyautata mai iyaye. She mun ka duba sha Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Tirmizi yana ce mana wai mai ridallahi fi ridal walidain. In ka ga iyaye sun yi, in ka ga Allah ya yadda da kai, in ka ga Allah na maka wani abu ya kiyaye ka, komi firaku bai kama ka ba, wani baki bai kama ka, wani mugun abu bai kama ka, wai ya zamto fi ridal walidai, iyayenka ne suka yarda da kai, yasa wannan abu ba zai same ka ba. Domin in ka yi ma iyaye biyayya da kyautatawa, a mu da wuya ma a samu a yi maka wani mugun aiki. Yana da wuya wanda ka ji an ce ya yi ma iyaye bai dace ba, ƙarya ne, bai yi shi ta hanya ba. She ce mana wai in ka ga Allah ya yarda da kai, yana cikin iyayenka su yarda da kai. Ya ce wa sukhtillah fi sukhtil walidain. Ya ce haka nan in ka ga Ubangiji ya yi hushi da kai, ko ka yi addu'a ba zai karɓa ba, yana cikin me iyayenka suka yi hushi da kai. Ba kai musu abin da me ba ka yi musu abin da hankalinsu ya kwanta ba, shi ya sa Ubangiji yake hushi da kai. Jama'a, in mun ka lura kan kyautata ma iyaye, ajiya ba ƙaramin magana ne. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wai in mun ka duba ga waɗansu sai su yi aure, a jawo mu.
Tambayan da na so miki kenan, amma ci gaba tun da kin ɗauko.
She ka ga mutum ya yi aure, ya zo ya fifita matan shi ta fi uwar shi. Kaga wata za ta shigo gidan sai ta tambaya akwai mai shigan Yarbawa.
Kana da mahaifiyanka na nan ke.
Eh, akwai mai shigan Yarbawa. Au, manka da ta haife ka. Wata za ta zo ji wahalan da uwan nan ta yi kila ta baka education, ta baka su, ta baka makaranta. Ga ka ka samu wuri, yaushe ta ganka albarkacin dukiyanka ta ganka fa take ce maka wai me wa akwai mai shigan Yarbawa. Yau umman nan ita ta zama mai shigan Yarbawa. Sai ka ga me bawan Allah ya walakanta umman shi saboda wai wata, ya rena baban shi saboda wai wata wadda in zaman yana da kyau ne za ta zauna. Ajiya in bata ji daɗin yadda take so ba, bata samu chance ba, za ta fita ne. Don abin da ya kawo ta daban, ba auren ta zo yi ba. To nemi yardan iyayenka, in ya so Allah ya baka macen ƙwarai wanda za ta kiyaye ka, ta kiyaye iyayenka, ta san mutuncinka, ta san mutuncin iyayenka. Domin duk macen da ta shigo aure, in dai bata san darajar ummanka ba, ko yaya uwarka kuma take, ummanka ne. Baka ɗaukan wata uwa ka ce ummanka, baka ɗaukan wani baba ka ce shine babanka. Wannan dai shine mahaifinka. Wannan dai uwan nan da ka gani mai raggan nan, ita nan ita ta haife ka. Yara ba mu tausayawa. Ajiya mu ki ga mutum ya haifi ɗan shi, ta haifi ɗanta, a ce yaron nan ya kai aure, ta ce kawo matan da kake so.
Kawo mata, ni ina son ka yi aure ne. In ya kawo matan da yake so, ki duba single room take ciki, uwan nan. Kusfantan ma single room cikin yake, bathroom ta wurin nawa yake. In mai toilet ne wurin, watan ma ba ta da toilet.
Ta je layin toilet ko na
Ta je layin toilet. Yanzu she ya zo ya gyara ma wagga kai tsaye kika gan shi. Ya yi mata two bedroom, three bedroom, da gashi menene hall ta babba.
Ga kusfa, ga
Ga kusufa, ga toilet, ga kitchen.
Ba ta ma sa abinci.
Sai abin da ta ga dama.
Gana muka ce kurfotu.
Murhu ba a girki cikin murhu. Yanzu ita tana nan tana rayuwanta. Mana in ta leko ta ga tana nan, she ta yi kamar ta lahu ba lafiya, ƙarya take, tana nan tana girki suna ci ɗaki. Ya manta da wahalar da uwan nan ta yi. Ka duba uwan nan kuma lokacin da ka samu matan nan, she tana cewa gyara ɗakin nan da kyau. Gyara nan ina zamani, bari wurin yayi kyau, na je na ga wuri kaza, na ga inda aka gyara yayi kyau, ina son yarinyar nan za ta shigo ta san kai mutumin kirki ne. Amma ita fa single room take kwana, kila ma ba ta da wardrobe cikin ɗakinta, shi muke ce ma kwaba. Gashi kai an yi maka na bango, ita ta ya yi mata dai kai ka samu dai ɗiyan mutane ta zo ta zauna. Sai ka ga an yi wannan hajiya hummu ta zo kuma ta ce ba wadda za ta mayar sai abin ƙiyayya, she kishi uwar mijinta.
Uwar miji ta zama kishiya. Ina jin da haka za mu je takaitaccen hutu, idan muka dawo sai mu ci gaba da maudu'inmu.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
To jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Muna tattaunawa ne da Malama Hafsa Mai Nasara game da batun biyayya ga iyaye, wato birrul walidain kenan. Ina jin kyautatawa iyaye, kyautatawa iyaye. Muka ɗan je hutun takaitaccen lokaci, mun dawo cikin gida. Malama, kamar yadda kuka sani, kuna kallon mu ne akan tashar nan na Gaskiya TV, akan shirin da muke kawo muku, wato Mata Mu Falka kenan. Malama, mu dai mun falka.
Insha
Insha Allah, kuma mun yi ma iyaye biyayya, saboda ba iyayen dai, amma akwai kannin su da yayin.
Insha Allah. Allah ya musu rahama, ya musu gafara, ya kara musu karama lahira. Wayanda kenan kuma Allah ba mu iko yi musu biyayya. To hajiyawan mu, cikin daraja uwaye, ina jin akwai wani sahabi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ce ma wannan bawa Alkamatu. Alkamatun nan, kamar yadda bayan Allah aka san da labarin shi, mai biyayyan uwa ne, mai kyautata ma uwa ne, ita kuma ta rage amma ba uba. Ya yi biyayya ga uwa sosai yadda ya kamata. Malumma suka ce kusan shi da man shi gida guda suke. Ya zo ya auri mata, yana tare da matan nan, ina jin saboda matan, wai kila uwan tana abin ga ko tana musguna ma matan. Shi ya fidda matan, ya raba ta da umman shi. Wato uwan mazauninta daban, shi kuma da matan shi ya je suna zaune wuri daban. Ana nan bawan Allah ga sai zazzaɓi ya same shi. Ajiya ya yi ciwo, ciwon da ya yin nan yana kwance ba lafiya.
Abin ya zo ya kai ga kaman lokaci ya kai. Sai aka zo aka ce sallallahu alaihi wasallam, aka zo aka ba da labari ga Annabi sallallahu, ga Alkamatu na kwance ba lafiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina Aliyu, ina Umar, ku je ku lakana ma Sayyidina Alkamatu kalma. Suka je, aka yi, aka yi, Alkamatu ya kasa kalma, ya kasa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. An yi, an yi, Alkamatu ya kasa. Shi aka zo aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi, Annabi ya taso da darajan shi ya zo, Alkamatu ya kalma ya kasa. Me ke tafiya yanzu? Abin gana da ban tsoro. Akwai iyayen shi ko? Sai aka ce uwa dai ta rage shi. Ce to a je a gaya ma uwarsa ta yi hankuri, ta uwarsa ta zo. Ana biɗanta, sai uwan ta ce ba ta zuwa saboda Alkamatu ne, ta san saboda Alkama ne ake ba ta zuwa. Aka ce Annabi fa ke kira. Sayyidina Ali Kauli ya ce kaman ya ɗauki hushi ma ya kinkimo ta zo da ita. Ta ce ba ta zuwa, ta san saboda Alkama. Annabi ya ce ba za ki zo ba. Aka zo da ita dai da kyar, boyar Allah ta zo. Menene tsakaninki da ɗanki? Ta ce gaskiya ne tsakanina da ɗana, gaskiya ne, na san rayuwansa bai wasa da ibada. Sallah, Annabi ya ce na san yana sallah, tare da ni yake sallah, ya mai shaida, mai sallah ne, mai ibada ne. Ya ce kuma yana min biyayya, in ji uwa ta ce yana min biyayya fiye da yadda kake zato. Amma abu ɗaya, yanzu ya fifita matarsa bisa kaina, har ya raba zamana da shi da matan shi. Wato ina musguna ma matan shi. To in dai wannan ne, shi Annabi ya ce to ki yafe mai. Ta ce ban yafe mai. Ta ce ya Rasulallah, ba zan yafe ma Alkama domin abin da ya min ne ya damu rayuwana. Kuma ba wai ya sallame ta ba ne bai zuwa, yana zuwa yana ganin lafiyanta. Ashe ta sa shi rai. Annabi ya ce to tun da dai haka nan ne, in ba za ki laƙana ba, za ki yafe mai ba, to yanda za a yi, ya ashabu Rasul, ku tashi ku ɗauko itace ku sa, in ya so in ƙona Alkamatu tun gaban idonta kafin ya je gaban Allah. Bayan Allah aka je aka kinkimo wuta, aka ɗauko aka sa wuta, ko da aka sa wuta ta ga wuta na tashi, Annabi ya ce ku ɗauka ku liga ma wuta. Gaba ɗaya boyar Allah ta fito da gudu ta ce ya Rasulallah, wutan ga za a sa ɗana, wallahi na yafe mai duniya da lahira, na yafe ma Alkama, ka yafe mi ya Rasulallah, Allah kai shaida na yafe mai. A take faɗin ta yafe ma Alkama, shi Alkamatu ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, shi ajali rai ya ɗauke. Aka yi ma Alkama shiri, aka je aka bisa wurin biso. Bayan an bisa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya ce da Alkamatu ya mutu kan hushin uwarsa, da ba zai samu ceto na gobe kiyama ba. Ka san, kin san nan an yi hasara. Shi yasa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man faddala zawjatahu ala ummihi fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fifita matarsa bisa kan ummansa, wai la'antan Allah, tsinuwan Allah ya tabbata kan wannan bawan Allah. Mala'iku ma na tsine ma wannan, mutane ma bayin Allah baki ɗaya suna tsine ma wannan bawan Allah. Shi Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yuqbalu minhu sarafan wala adlan, ba za a karɓi sallan shi na farilla ba ma balle na nafila. Wani aikin shi da yake mai kyau duka ba za a karɓa ba, illa an ya tuba ilallahi azza wa jalla. She ya tuba wurin Allah, ya roƙi gafara Allah ya yafe mai. Bayan haka kuma ya nemi yardan uwarsa, tukunna Allah zai karɓi tuban shi. A mu ina mai wasa da uwa?
Masu tsayawa su yi mata, su daka mata.
Su daka mata. Ka duba tarihi cikin zamanin Banu Isra'ila, lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, an samu Annabi Musa yana cewa Allah ka nuna min abokin zamana gidan aljanna, Allah ka nuna min abokin zamana gidan aljanna. Sai Allah ya ce to zan nuna maka ko abokin zamanka gidan aljanna, amma ka je gari kaza, ka je ka samu wani bawa barunje mai aikin nama, wannan shine abokin zamanka a cikin gidan aljanna. Bawan Allah ya kama hanya ya je, bawan ya je iske wanga bawa yana aikin nama, yana sayar da nama, ya tsaya kurum ya samu wuri ya laɓe yana kallon shi. Bawan Allah, don kayan ya zo shi daban-daban. Bawan Allah na yanka nama yana sai da nama, Sai bawan Allah ga Annabi Musa yana lura da mutumin ga, in ya cire wuri mai taushi, ɓargo-ɓargo, yana da wani abin da ake ce mai ɗan burgamin shi, shi yana ɗauka yana sawa ciki. Yana ɗauka yana lura da bawan Allah. Da bawan Allah ya ƙare zai wuce, shi Annabi Musa ya ce kamar ya yiwu in zo in baƙwance ka. Shi bawan Allah ya ce akwai hanya, mu tafi. Suka kama hanya suka je gidan bawan Allah. Bawan Allah bayan sun isa gida, Annabi Musa na kallon bawan Allah ga nan da nan ya sa wuta ya girka wanga miya, romo kenan zai yi. Yana kallon bawan Allah, ashe ya rataye wani, ashe wani abun gana rataye bisa kan maratayi, wani itace. Da ya je bawan Allah ga sai ya ɗauko abin da ya sauko da shi. Ashe abu ne ya yi shi kaman abin ga akwati haka, ya zuzzuba mai kayan taushi-taushi kaman auduga-auduga, ya kawo shimfiɗa ya zuba. Ashe uwar shi kenan ke ciki. In za shi ya gyara ta, shi ya ajiye ta tana shan iska kafin ya komo. Annabi Musa na kallon bawan Allah, ya sauke matan ga. Bawan Allah ga bayan ya sauke matan ga, Hajiya Ummu, sai ya ga ya cire mata suturan da ke jikinta, ya gyaggyara ta, ya kawo miyan ga yana bata tana tsotso sannu sannu. Hajiya Ummu, tana tsotso sannu sannu har ta ƙoshi. Da bawan Allah ga ya ƙare, Annabi Musa na kallo. Ya cire kayan ya wanke ya sa mata sabo. She bakinta na motsi. Ya ƙare ya rataya. Yanzu she ya komo ga Annabi Musa. She Annabi Musa ya ce abin boyar Allah ga wani abin ka ne? Ya ce ma uwata ce. Ya ce mahaifiyanka ce? Mahaifiyana kenan. Ya ce ka san abin da take faɗi? Ya ce ina ni na san, bakin da yake motsi tana cin abinci. Ya ce addu'a take maka. Tana cewa Allah ya sa ka zama abokin zaman Annabi Musa gidan aljanna. Ka zama abokin zaman Annabi Musa gidan aljanna. Ya ce to ni ne Musa. Ni kuma na roƙi Allah ya gwada mini wanda zai zama abokin zamana cikin gidan aljanna, Allah ya nuna mini kai. Shi ya sa ni ne Musa, na gode ma Allah. Me ya kai ga bawan Allah ga ya samu darajar ga ya zama abokin zama Annabi Musa?
Biyayya ga iyaye.
Biyayya ga uwa. Ashe mu duba Suratul Bakara fa, Bakara da aka kira shin ga saboda wani bawan Allah da ya biyayya ga iyaye, kaga alherin da ya samu ƙarshe. Kiga akwai wanda kuma ya mutu zamanin Banu Isra'ila, bai mutu ba, uban shi ya mutu, ya yi ma iyayen shi biyayya har uba ya mutu. Uwa ta roƙi Allah ta ce mai, ya Allah na roƙe ka, ka bari ɗanan ga ya samu a wurin cin shi ba shi sama ba shi ƙasa. Ki ga ikon Allah. Eh, uwa kenan.
Ba shi sama.
Ba abin da zai ci ba shi sama ba shi ƙasa. To ina yake?
Shi saka kenan.
Allahu akbar. Yadda ce Allah ka yi ma ɗana baiwa cikin ruwanka, ruwa.
Allahu akbar.
Yaro ya fito yana shawagin shi bayan uwa ta mutu. Yana yawon shi, yana shawagi, yana shawagi, Hajiya Ummu. Shi ya zo ya iska wani kumbu. Kumbu na bakin ruwan. Ya buɗe na. Shi ce bari in dai taka kumbun ga. Ashe kumbu saboda shi ya zo ya tsaya bakin ruwa. Bawan Allah na saka kafan shi cikin kumbu, shi kumbu ya rufe gaba ɗaya. Ba a ganin bakin kumbu, Hajiya Ummu. She kumbu ya tashi gaba ɗaya, she ya nutse cikin ruwa. Lokacin kuma Annabi Sulaimana, kin san Allah ya yi mai baiwa. Allah ya yi mai baiwa, iska da menene duk ya hore ma Annabi Sulaiman. Cikin tafiyar shi yana zuwa ya kai, sai ya ga kumbu, ga kumbu ya fito. Shi ya ce ma Ifritu, ya ce mai kumbun ga
Ifritu minal
minal jinni. Ya ce mai kumbun ga me ke ciki ne? Ya ce je ka ɗauko ka kawo mu gani. Ifritu ya ɗauko kumbu ya kawo, ashe mutum ke ciki.
Allahu akbar.
Annabi mai Sulaimana ya gaya ma Allah, Allah ya buɗe wannan kumbu.
Allah sarki.
Da za a buɗe kumbu zai ga mutum, zai ga wake me ke ciki, mutum ke ciki. Bawan Allah ya fito ya ce, ah, me ya kawo ka wanga wuri? Ya koro ma Annabi Musa magana ga.
Annabi
Annabi Sulaimana. Shi Annabi Sulaimana ya ce ikon Allah. Wanga daraja ka same shi a wurin uwa. Ya ce mai to yanzu cikin ruwa kake rayuwa? Ya ce cikin kumbun nike rayuwa, nike komi, kumbun kuma ke yawo da ni ya komo ya ajiye. Annabi Sulaimana ya ce mai to yanzu in yunwa ya ji ka, ina kake samun abinci? Shi ya ce wani itace ne Ubangiji ke tsirar da shi cikin wannan kumbu yake samun abinci yake ci.
Akbar.
Hajiya Ummu. Da Mai wadda ke da iyaye duniya, Hajiya, ya kamata a koma baya a yi nazari. A koma baya a yi nazari. Bawan Allah ya ce, to bayan haka na ga kumbun ga ko ta ina rufe yake. In gari ya waye, in dare ya yi, ya kake yi ka gane dare ya yi? Sai ce in dare ya yi, shin ga kumbun ya yi duhu. Duhun nan ke bari in gane kaman dare ya yi. In kuma gari ya waye, sai in ga kaman cikin kumbun ya yi haske, nan nike gane kaman gari ya waye. Hajiya Ummu, sai Annabi Sulaimana ya ce to, she ce ya Allah ka mai da kumbun nan inda yake. She kumbu kuma ya kulle. Kumbu ya tashi bisa kuma yana yawo yana shawagi. Annabi Sulaimana yana kallon ikon Allah. Hajiya Ummu, hikaya kan batun kyautata ma uwaye ba ƙaramin magana ba ne. Ba ƙaramin magana ba ne. Mu duba babban alkiblanmu na duniya duka baki ɗaya. Ba ka zuwa ka yi fira da shi bai cewa ku roƙi Allah ku rabu da iyaye lafiya. Ku roƙi Allah ku rabu da iyaye lafiya, Hajiya Ummu. She ka ga wannan wasa da iyaye, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ina ga waɗanda suke zama gida su ci abin da suke so, su sha abin da suke so, iyaye na nan ma ko na ci babu. Akwai wani ya kai wata 6, wani na nan ya kai shekara guda, kuma suna gari ɗaya, ba wai Turai yake ba, amma bai zuwa yana ziyartar iyaye. Na ji labarin wa akwai wani mai kuɗi yana da shi, yana yi ma al'umma, yana ma jama'a, amma mahaifiyan shi na kauye, she an bata take ci.
Bawan Allah ya kamata ya saurari Allah da Annabi. Ya saurari gaskiya, ya ga aikin da Allah ke yi cikin wanda ke kyautata ma iyaye. Hajiya Ummu, ai ba aikin da kike yin ga ba wai aikin bokon ba ne, kuma ba karatun ba ne. Haka mu da ke zuwa ba karatun ba ne, iyayen nan ne. In ka samu ka rabu da iyayenka lafiya, to alhamdulillah. Kuma ina gaya miki kamar maganan farko da muka buɗe da shi, in mutum ya rabu da uwa lafiya, ya zauna da uwa lafiya, firaku bai kama mutum. Wani kambun baka ka ce wo an yi mini, wallahi gani ina ta wahala, to bincika ka kai da iyayenka. Hajiya Ummu, in dai ka zauna da iyaye lafiya lau, an kare lafiya lau, Hajiya Ummu, sun ce Allah, kin akwai wani kauli ma, ɗauki abin ga ki ce za ki ba ummanki. Ba za ki bayar a kai mata, ba za ki bata ba, ke za ki bayar ne a kai mata. Ƙudurce ma zuciyanki abin ga da zan kai ma iyayena, Allah na roƙa albarkacin wannan ka biya min buƙata. Hajiya Ummu, bukatan ki ya biya, ya ba da mamaki. Ya ba da mamaki. Balle kai ka je ka zauna wani wuri, ummanka na ƙauye baka kula da ita ba. Ai komin farinka ko komin farin tuwo cikin bakin tukunya ya fito. Ya za ka ji wani, ya za ka yi ka ci abincin ma? Hajiya, ya za ka yi ka kwanta? Ka duba iyaye wahalan da suka yi da mu. Amma yanzu haka ummanka bata da lafiya, dole in dai za ka yi mata tsarki, she ka sa wani abu hannunka. Saboda wai mai gudun wani alloba kai cika da kai. Gudun kan wani fitina ya cika da kai. Amma su lokacin suna yi ne ba su shakka. Ko ya za ki ka ga uwa, Hajiya Ummu, ki ga uwa ta sa baki hancin ɗanta, ta jawo dauɗa cikin bakinta tukun ta zubar. Ka iya ka biya. Na samu wadda aka ce tana sa baki abin ga magani bakinta ta yi ma ɗanta ɗura cikin ta a dubura. Da baki take ma ɗura ko ɗiya ɗura. Jama'a, mun iya mu biya su? Ba mu iya mu biya su. Shi sa kyautata ma iyayen nan fa in ka yi za a yi maka ne yau. In kuma ka ce baka iya yi ba, ko kika ce baki iya yi ba, wannan magana ya saura gare ki. Ashe gwamma ko mu yi ta koyo. In kina tafiya, in kika ga ran da uwan nan ta ƙare ko ran da uban nan ya ƙare, ba wani kuma. Sai dai ki ce kanuwan ummana, kanuwan babana, ƙanin ummana, kanin babana, shi da ummana uba guda, shi da babana uwarsu guda.
Abin da nake so nan ma yi tambaya nan, birrul walidain, wato kyautata ma iyaye.
Na.
Shin she wadda ta haife ka ita kawai za ka yi ma biyayya ko kuma a'a? Saboda abin yana da
Sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muna batun iyaye.
Wai izan uwa ta kau ba ta ko uba ba shi, to ƙanin shi yana matsayin uwa, yana matsayin uba. Ƙanwanta tana matsayin me? Tana matsayin uwa. Haka 'yar uwanta, haka aminanta waɗanda suka tashi tare. Kin san wanga aminiyan ummana ne, kwana ke raba su. Aminin babana ne, kwana ke raba su. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, wo kyautata musu kamar yadda kike kyautata ma iyayenki. Ashe ba babana ya mutu ba ne, shi sa sallah ya kai, ƙaramin sallah ko azumi ya kama, yanda kika san babanki da shi suke nan, mana sai kayan alheri ki kai ma baban nan. Ya zai ce, "Ɗiyana ta kame, Allah mata albarka." Abinda baban nan zai ce kenan. Sai ki kai ma umman nan. Ana nan Allah ya yi sallah ya kai, sai zani rabin turmi, sai wanga ki kai ma wan.
Na tuna, malama. Iyayenmu, idan ana so a rufe bakinsu kwata-kwata, abu ɗaya ake musu. Ba kulawa da su, ba yi musu, ba kyautata musu, sai a ce bari in ana magana iyayenmu ku yi ta kulawa da su, sha'anin abincinsu, cinsu, shansu, suturan, sai a ce a bari abu ɗaya za mu yi mun wadatar. Ka ga iyaye kamar yadda kika faɗi, ana gidan hayi da su, ɗaki ɗaya, single room kamar yadda muka sani, amma ɗa ya yi gini ya fita waje, ya bar ta single room da inda ta haife shi, wurin da ta tsufa ta mutu. Ki ga in ta mutu, sai ku ga sun ɗauko su ce wai makokin wurin da gidansu za a yi, saboda suna kunya a zo a ga mahaifiyarsu ɗakin da take. Sa'an nan kuma su ce a ai ƙarshen abin ne da an kai mai shi Makka an gama. Kuma Makkan ma za a ba kai shi ba wani guziri ba. Hajiya, ai mana magana a dunkule kan wannan.
Hajiya, haji za a kai ka ba wani guzuri ba. Ai akwai lokacin ma da mutum ke so, ya kamata ya je haji.
Na'am, ba da tsufa ba.
Ƙarfi, lafiya, ƙuriciya, wadata. Kin ga abu huɗun ga da su ake a cire ilimin hajin a gefe. Da su ake zuwa aikin haji. Tsohuwa ta tsuho kutu-kutu, ba ta da ƙarfin zuwa aikin haji. Tsoho bai da ƙarfin zuwa aikin haji. Hajiya, kun gansu da dama da kuka ti. Za ki ga mutum na tafiya abin ban tausayi.
Ba ƙarfi.
Ba ƙarfi. Za an ce wai an gama shi da wani. Wai mai shi ya te da an kai fa an yi bariya kenan. Tsohonka da ka gama da wani na an yi bariya kenan. Bai samun mai taimakon shi. She dai wanda wani ma da bai san shi ba, shi zai zo ya ta agaza mai. Wanda bata san ta ba, ita za ta zo tana ta agaza mata. Farko ba haji ba ne. Hajinka na nan gida tun kan a te hajin. Kai da kanka ma kafin ka je haji, hajinka na gida. Ashe kafin ka yi ma ummanka haji, ka san kaman ka ba ta, ta ci ta wadata. Ta sha ta wadata, ya ci ya wadata, ya sha ya wadata. Ɗakin da yake kwana in an zo an duba, yes, ka yi abin kai gida. Amma ba ka gina uwa na cikin single room, ki ga mamaki, she mai shi ya te hajin, yanzu she ka ga wa ana dabaran gyare-gyare. Yanzu za a je a sai carpet. Yanzu za a zo a paint. Mana a ɗauko irin mai plastic chair ga a jajjefa mai guda biyu, uku, huɗu. Sha kawo mattress a shimfiɗa ƙasa. Wai yana zuwa, wayanda suka yi ƙoƙari kenan. Wai wanda ya ƙoƙari kenan. She ya yi wannan, yanzu zai kare. Wani za shi haji, zai kai baban shi haji ko umman shi haji. Hajiya, ya kawo $200 ya bayar. Me an kai? $200. Kin ce wani ta sauka ko in ya sauka bakin hanya ya komo banza kenan. Kuma ga iyayenmu da son alheri. Sun tannan suna son su so alheri su kama mutane bayin Allah su ci. Jama'a, kafin ka je, kamar yadda muka yi magana, kafin ka ɗaura abin ga super gold, ko ki sa lace mai tsada, ko ki sa zani mai tsada, ko kafin ka je ka sai wani shadda mai tsada, matukan iyayenka na raye, wallahi fara sa musu. Da sun bullo a ce, "Kai, iyayen wance ke ga." Amma duba ita dakon dakon, ke kika san abin da yasa kike yi.
Hajiya, waɗanda kuma ke kunyan nuna ga iyayenmu, su kuma fa?
Amma iyayen kuwa ba su kunyan cewa ga ɗiyanmu. Wai me yasa?
Kamar wani program da nake duba, wai ta kai ummanta court saboda ummanta tana ɓoye, ta keɓe kanta, umman bata samu education ba, ita ta samu education. Tana wani unguwa, ta ki nuna umman, umman ta nemi ta ga inda yariyan take, ta zo neman ta, tana cewa ga 'yata, ga 'yata.
She waye educating ta?
Yanzu ta fi ƙarfin umma, ai umman ta educating ta, amma yanzu ta fi ƙarfin umman.
Ai wannan ɗiya ta nuna ummanta, ce ga ummanta, ko a ce ga ummanta ta zo wurin ta, to ta yi hasara, sunan ta kaico. Ta yi ƙoƙari ta koma baya. Ta yi ƙoƙari ta koma baya. Albarkacin uwan nan wannan abu ta same shi. Ai abin kullum abin da muke faɗi kenan, waɗansu ɗiyan akwai ban tausayi. Lokacin da aka yi fama da su, ta sai da zannuwanta, ta sai da kwabanta, kayan ciki ya kare, ta juya kwaba ta mai da shi yana kallon bango. A lokacin ummana tana tafiya da raga. Yau wahalan ga duk da rabi ke yi ba saboda shi ba ne. Yau ki ga yau writing da yaran ga suka write, je ki duba iyaye, munna ba dama. Waɗansu an sai musu keke an yanka. Waɗansu an je an dafa musu abinci. Gashi an sa farin kaya, da zuwa su ana zazzaga musu powder. Kuma da ta komo wannan ɗakin ki za ta zo ta zauna. Mana ana na ayyamu ilal ayyam kina fight ta ci gaba. Yanzu za ta SS, yanzu kina fight bayan SS za ta koma na, za ta university. Ta samu, ta graduate. Bayan wannan ta yi masters. Bayan wannan mana lamari daban-daban kina son a ce ɗiyanki kenan. Da ta bullo kina madalla ga ɗiyana. Mana ke kin kare kwata-kwata. Yanzu da ta samu nan ta biɗi ta sa miki, ta biɗi ta baki ki ci, wai tana kunya ta nuna ki ummanki kenan. To shin ce mata ashanta. Kuma in ba ta yi hankali ba, duk education da aka bata zai zama banza. Duk ilimin da ta samu ya zama banza. Domin me? Samun darajar ilimin da albarkan ilimi ya fito wurin iyayenta ne. Ashe iyayen ne ya kamata me ta respectin su. In ummanta ta zama wani kala daban ta sake, ita za ta yi paint ummanta ta yi haske. Ita za ta gyara ummanta. Ai gidan nan da ta samu ta shigan nan, ita ummanta da babanta nan su ne farkon shiga. In su biyun nan na nan, su ne farkon shiga gidan. Kuma ta ce musu ku choose wanda kuke so. Ko ya ce musu ku choose wanda kuke so. Ku je ku zauna, Hajiya. Su je su zauna su yi rayuwa mai daɗi. Lokacin ke za ki ji, ba ki sanin daɗin uwa ko uba, Allah ji kansu ya musu rahama. Wallahi Hajiya mu shin sun mutu. Ko karya ne Hajiya mu? Iyayen nan. She in sun mutu, kina duban wani abin ma inda na sani ya fi hakan ga. Hajiya, inda na sani yi ma umma na ya fi haka, inda na sani yi ma baba na ya fi haka. Lokacin da suke raye, in me shi ya kira ki, me kike so ne in zo ne? Sai ka ji me shi ya ce, "Mm-mm." In wani abin ɓacin rai ne, to na kira wance. Aka kira, me kike so ne? A aiko miki wani abu ne? Eh, kaza nike so. A'a, ban son komi. To ya me kike so ne rai ke yawan ɓata? Kai kuma me kake so?
Suka gabata muna da ban
tausayi, amma alhamdulillah, Hajiya Ummu, alhamdulillah.
Sabida kamar yadda kika ce, idan mahaifinka ko mahaifiyanka ta bar duniya, musamman ma mahaifiya, kai, Akwai zafi.
akwai zafi.
Na ga lokacinmu ya kusa, shi sa na so ki ma jama'a waɗanda, Hajiya, waɗanda su ma suna harkoki bai tafiya, shi su sa ma iyaye maita.
La ilaha illallah Muhammadu
Ce mun je wani wuri, ba a tsaya ma Allah ba, an je wani wuri an ce mahaifiyata ke mini. A zo a buga ma mahaifiya gwango, a zage ta, a tozarta ta, a walakanta ta, a sa ta kunya. Hajiya, ba ta ɓata ki tun da kike cikin cikinta ba. Ta haife ki ba ta ɓata ki ba sai da kika girma. Na'am malama. Babban magana ba easy ba ne.
Astaghfirullah.
Astaghfirullah. Na'am.
Allah ji tausayinmu.
Amin.
Hajiya Ummu, kin ɗauko magana.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi muna wani zance cewa wai arba'un haqqun ala Allah alla yudkhilahumul janna wala yudhiquhum na'imaha. Shi ce mudminul khamr wa akilur riba wa akilu mali yatama bi ghairi haqqin wala aqul liwalidain. Su ne na fudu, uwaye. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai akwai waɗansu jama'a guda uku, guda hudu, in ji Allah ya ce tabbas ya tabbata ga wurin Allah.
Malama.
Ya ce wai ba zai shigar da su aljanna ba. Wayannan mutane bai shigar da su aljanna.
Sa'annan ba za su ɗanɗani ni'imomin da ke cikin aljanna ba. Sa'annan kuma yadda ya faɗi haka, shi ya ce wai me? A ture wannan da ya kira mutum ukun nan, shi ya ce wal aqu liwalidai, mai saba ma iyayensa. Uwa lokacin da ta kake ciki ko kike ciki, da ya kamata ta mai da ke jini ta narka ki ta zubar, bata kashe ba wannan lokaci. Ta haife ki, ta yi wahala, ta baki kika sha, ba ta yi kwana ba, baki kwana ba. Kika kare, ta sayi miki sutura dare, baki ci ba, bata ci ba. In baki kwana ba, ta yi kwana ba. Mana yau kin tashi she kika ce wai uwan ga ita ce mayya. She ka tashi ka ce wai uwan ga yau ita ce mayya. Ki san kaman gobe ke ne mai yanka wurin mayu. In an ka ɗauko ke za ki yanka ba tare da kuma kina mayyan ba. Dalilin da ya sa kika zama mayya, tun da kin kira ummanki mayya. Tun da kin kira ummanki mayya, har kika je Hajiya Ummu, na ji wanda ta kai uwarta ana mata bulala saboda rashin sanin ciwon kanta. Ta kai ummanta wai a mata bulala, umman kuma ta faɗi. Ta faɗi dole ita ta yi abin kaza. Ta ce ita ne. Saboda Allah da Annabi, masu yin haka ya za su kare? Su suka bari muke wahalan ga. Wallahi jawo su suka bari muke wahalan ga. He, uwa, uwa ta kare ta zama mayya. Ta baki mamma ki sha. Ta sai da kayanta ta duba ki. Yau wani cikas ya zo miki, maimakon ki zo ki ce, "Umma, a taimaka mini, ki mini addu'a." Abin da ya dame ki na koma wurinta ki gaya mata ta yi miki addu'a. Ko wani irin baƙin ciki ne, umma na kin wari. Kin zama kaman ba ke ba. In an fita kan wannan ne, yi sadaka. In kuma sun mutu ne ba su da rai, me ya kamata ki yi? Da suka mutu ba su da ran nan, ita sadaka kina gaya ma Allah, albarkan iyayena, Allah Ubangiji. Haba, haba, haba masu yin haka. Ai sun ci amanan iyaye. Ajawo mu sun ci amanan iyaye.
Jama'a, kuna kallon mu ne akan shirin da muke kawo muku akan Gaskiya TV, shiri da muka yi ma suna Filin Mata Mu Falka. Na'am. Yau muna magana ne game da batun kyautata ma iyaye. Ya kamata mu duba irin gajiya da iyaye suka yi mana tun ɗaukan ciki, irin gajiya da suka yi har ya kai wurin haihuwa. Sai ka ga mutum ya tashi, ya tsaya, yana sa'insa da uwa.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Mu gyara rayuwarmu. Iyaye sun gaji da mu sosai, sun tausaya mana. Tun muna ciki suke lallashin mu. Kamin mu fito sun yi mana sayayyan abin da za mu sa. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Ba su kashe ka ba tun kana ciki. Suka haife ka, ba su kashe ka ba. Muna hawaye saboda muna takaici da a ce iyayenmu na da rai mu ci gaba da yi musu biyayya. Amma ba su nan. Inda suke duka Allah ya ji kansu. Allah ka yafe ma iyayen kowa, mamatanmu duka Allah ya yafe musu. Lalle kuwa, musamman uwa, in uwa ta zan babu, za ka san lalle ka yi babban hasara, ka yi babban rashi. Allah ya ji kansu. Malama, mun so ki mana magana na ƙarshe mu yi sallama da jama'a.
Alhamdulillah. Wanga magana da muka yi yau ya zama izina ga dukkan wanda ke halin rayuwa. Ya zama wani wa'azi babba ga dukkan wanda ke halin rayuwa. Na san ba farkon maganar mu kenan ba. Insha Allah an sake komowa. Kamar yadda Hajiya Ummu ta yi magana, iyayenmu Allah ya musu rahma, ya musu gafara. Amma yau muna biɗan waɗanda suka juyar da hankalinsu, in mace ne ta sake maka hankali. Domin da yawa suka auri maza, sai su sake ma mazan nan hankula. Ajiya ita da ɗanta ma, ba ta ganin ɗanta, ba ta jin muryan ɗanta.
Ba ta jin kalman bakin ɗanta. In za a zo a yi magana, sai ka ji ta ce kamar ni ban san da yake ba ma. Ke kuma uwa da kike da irin wanga ɗa, dan Allah dan Annabi, ba baki za ki mai ba. Za ki ce na Allah ka shirya min ɗana, Allah ka gyara min ɗana, Allah ka daidaita shi. Domin me? Kila matan nan ne ta zo ta sake shi, ba wani sake shi ba. A mu lokaci ya ƙure ne, da na baki hikayen wata boyar Allah. Yanzu tana can wani wuri tana wahala. Allah jikan uban nan da rahama. Allah jikan sauran iyayen nan da rahama. Boyar Allah nan, bawan Allah nan, Allah ya mai arziki, ba arziki kaɗan ba mu. Arzikin da Allah ya yi man nan, ni na shiga gidan shi, da na shiga gidan shi, lorin da yake hawa kawai na shakatawa lori 16. Haka na kidaye lorin nan. Don da muka je gidan za mu sallama, she ya kannin iwar shi ne, kannin uwaye shi suka ce min, "Malama, ci gaba ki sallama, kilan ta ga idon ki ta bari mu shigo." Na ce wani magana kenan. Muka je muka ce salamu alaikum, da ta zo kuwa ta leka ta ga alama, she ta buɗe, maraban ku, mun ka shigo. Wallahi, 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 rantsuwa uku. Bawan Allah nan na san shi fiya da yadda kika san yadda na san takardar da ke hannu nan ga. Amma da na shiga gidan nan ban gane shi ba. Mata, ku ji tsoron Allah. Mata, ku ji tsoron Allah. Ajiya, ban gane bawan Allah nan ba. An ka zo ana ta kiran sunan shi, na ce ni ba. War rana muna zaune, 'yan uwan uwan ke, 'yan uwan shi, iyayen shi kanana suke zagi suna sinewa, ban san lokacin da na fashe da kuka. Na ce ku ba zagin shi. Ba shi ba ne. Ajiyawa mu sun ta cuta ma bawan Allah nan har an ka kare cikin shi ga ta cuta mai har ya kare cikin shi ba komi, she kayan robobi. Datin da aka bata ta kawo shi a mai jinya, shi ta fail, datin ya wuce. Da ta je shaka ce abu ya bata bi. Ajiya, ta kai shi wani wuri, wani ta sake mai gari, aka ce abu bai yi, ya riga ya bata. Ta komo da shi, ta zo ta ɓoye shi inda ta je ta ajiye shi, ya mutu. Na ji da zai mutu ya shaida ya rikirkiɗa, ya yi ta sakiya. Guban da ta ciyar da shi, ya yi ta sakiya tukunna ya mutu. Bawan Allah ga ta ja shi ta tura wani wuri.
Yau ya ƙarshen?
Hajiya, daga baya ta kira. Baban shi yana ya kwanta hospital bai da lafiya. Baban shi ya fito ƙauyen su ya zo. Kuma shi baban ga shi ya bari aka aure ta fa. Wai don su zo su ci wani. Ashe shi za ta yi matsiya. Da ta sinkayi bawan Allah nan zuwa, shi ta zo ta ce ma nurses, "Kar ku bari baban ga ya shigo." Kuma da kin gan shi picture baban shi, ɗan shi kenan. Ɗan picture baban shi kenan. Ya ce kar ku bari ya, ta ce kar ku bari ya shigo. Bawan Allah ga yayye ya shiga hospital nan suka kiya, haka ya koma. Hajiya, shi yasa da ya mutu, da aka zo aka ce mai ya mutu, shi ya ce akwai kanin shi ya je ya yi komi. Ran da nake magana, Hajiya, yanzu haka tana wani wuri tana wahala.
Allahu akbar.
Ɗiyanta ta samu miji. An ka fito aka yi komai, suka ce kai ku bari mu bincika. Da aka je an ka bincika inda ta fito, yariyan ta fito, uban yaron ya ce masa auren nan ba za a yi ba, mun yafe musu.
Ta samu sunan banza kenan. Haka nan ne. To jama'a, ina jin lokaci ya yi halinsa, nan za mu tattara ya namu ya namu mu bar gida. Amma ba za mu tafi ba tare da mun muku gargaɗi ba. Duk wanda ke gaba da iyayensa, ya yi ƙoƙari ya je ya nemi shiri, ya nemi yafiya. Nan za mu kawo ƙarshen shirinmu na wato Mata Mu Falka. Yau maudu'u da muka ɗauko shine game da batun kyautata wa iyaye. Ina gode ma wato Sharif Owusu, shine wanda ya duba wannan shiri ya tafi daidai. Allah ya saka masa da alkhairi. Alhaji Ridwan, kai ma kai na tare da mu, Allah ya kiyaye mana kai. Malama Hafsa, Allah ya saka miki da alkhairi. Ni ce taku Ummul Hairi Jafar. Za mu tattara ya namu ya namu bannan sai wani jikon Allah da za ku ji mu ɗauki da wani sabon shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu ƙawa, shi kuma so kama da kura yake.
So bai san wata kara ba, ba zai iya raga wa kowa ba, kullum tanadin kushewa yake. So ɗan baduwa akan gulbi, kowa bai ganin shi da aibi, miƙa masa hannuwa duk muke. Shi so akwai yawan tsawa, gashi zai yi saka ka gaggawa, shi ma na.
Gaskiya TV, samar da inganci.